Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai tarin albarka. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Wanda suka riga mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu rahama. Ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashe na musulmai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana mafita na abin da muke ciki na kunci. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dafa mana, Allah ya agaza mana, Allah ya taimake mu. Yau ma kamar yadda muka saba za mu tashi inda mu kwana a wancan mako. Har yanzu muna cikin suratul Baqara, za mu tashi akan aya ta 106. Ma nansakh min ayati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Wannan aya ce wadda take bayanai masu wato ainihin nuna wato sauƙin musulunci da kuma yadda Allah ta'ala ke tausaya mana. Allah yana tausaya mana, Allah yana mana sauƙi a koda yaushe, hatta a cikin hukunce-hukunce wadda ya umurce mu da mu yi a koda yaushe Allah ta'ala yana tausaya mana. Kuma yana cikin wato kyawun musulunci na samun sauƙi, samun sauƙi ba tsanani. Allah ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minna. Ba ma shafe wata aya, aya na Alƙur'ani, ba ma shafe wata aya ko kuma mu mantar da wannan ayar, face sai mun musanya ta da wata aya wacce take ta fita ko kuma daidai da ita. Mutum wanda ke karanta wannan aya zai ji wani irin abu cewa a goge aya ko a shafe aya ko a mantar da aya, sa'an nan kuma a kawo watanta. To amma ga wanda ya bi ayan dalla dalla sai ga cewa akwai hikima babba na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma sauƙi da Allah ta'ala yake yi mana. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ba ma shafe wata aya, ba ma goge wata aya ko kuma mu mantar da wata aya, face mun maye gurbinta da wacce ta fita ko kuma wacce take daidai. Ashe kenan a cikin Alƙur'ani mai girma Allah yana goge wasu hukunce-hukunce, sai ya goge su, sai ya musanya su da wasu. Amma duk inda ka bincika sai ka samu domin sauƙin mu a gare mu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi yana da iko bisa komai, amma mu saboda raunin mu kullun sauƙi muke nema. To wannan sauƙin sai Allah ya tabbatar da ita a cikin wannan aya na cewa yana yi mana sauƙi hatta a wajen hukunce-hukunce. Sai ga aya nan a cikin Alƙur'ani mai girma, amma wata aya ta shafe ta, to haka ba za ta yi aiki ba, amma tana nan a rubuce. Sa'an nan akwai ayoyin da ma Allah ta'ala zai mantar da su gaba ɗaya ma, amma manta da su, amma a madadinta zai kawo wata aya wadda tana nan ana karanta ta ana hukunci. Yasa malamai suka ce wannan ayar ta shafi hukunce-hukunce ne na yi ko bari wadda Allah ta'ala ke kawo sauƙi wa al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shin baka sani ba ne cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa komai shi mai iko ne? Da ma'ana idan ka ce eh, Ka yadda Allah mai iko ne, to Allah yana da ikon ya canza aya da wata aya. Ina fata an gane ƙarshen ayan da farkon ayan. Idan ka yadda shi mai iko ne bisa komai, yana rayarwa kuma yana kashewa, yana saukar da ruwa kuma yana fidda tsirrai, to in ka yarda shi mai iko ne, to haka nan yana da iko ya canza hukunci da wani hukunci. Idan ka ɗauko misalin giya, da ke Laraba mashayan giya ne da sosai, ko da ke yanzu ba za su faɗa haka ba, duk da haka haka abin yake, mashaya giya ne sosai, suna shan da kyau da kyau. Kaga a Najeriya ma a yanzu ana taɓa ko yawa, kuma doka bata hana ba. Kaga mutum da haƙorin maka amma kuma ya yi tatil, ana ta fama da shi. Allah ya sauke. To al'ada ce ta kafirai daman na su sha idan suna so su warshin kunya, yana cikin maksudin in sun sha sun fita hankalinsu sai su yi rashin kunyansu yadda su ga dama. Dan akwai abin da mai hankali ba zai iya ba. Ba idan mutum ya ɗirke ta, wai idon sai ya wayan, saboda haka duk wata rigima zai iya yin ta. Aka ce wanda ya sha sai mai karo da kyau, to da ke a ƙauye ne, ka san ta ƙauye ma akwai burkutu, ai burkutu su fito ɗin nan, daga an zuba gero a ruwa ya tsoro, an zo an markaɗa shi yana tsami, mutum yana cusa wa kansa matsala. To akwai kuma na manya irin su Gulda, su Stout, su whisky ɗin nan, su ma dai ga su nan na zamani, duk da giyan ne, su kuma na yan gayu ne, je a wajen gaye ya sha, shi ma wancan ya sha nasa, duk dai buguwan za a yi. To aka ce da ya sha ta ta buge shi da kyau, da ya zo gidansa ya ga tumaki ɗin nan sun kwanta a ƙasa, sai ya durƙusa yana gaishe su, ya ce sannu inna, kaga ai kaga ya zama ra hankali da gaske. To giya na fidda mutum daga hankalinsa, ya zama mahaukaci na wani lokaci, sa'an ne ya dawo hankalinsa. To Laraba suna sha da kyau da kyau, duk gidan Laraba suna sha, kuma gadara ne ka iya sha, saboda ai daman za ka yi rashin kunya. To saboda haka sai mutum ya sha da kyau. To farkon musulunci da yake kowa na sha, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da hukunci. Wannan zai nuna maka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tadarruj, wato yake ɗaukan mutane kaɗan da kaɗan. Abinda aka soma tambaya akan giya daga cikin ayoyin da suka yi bayani akan giya shine yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbar min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al-afu kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tafakkarun. Allah ta'ala ya ce suna tambayan ka akan giya, to ka gaya musu a cikin giya da kuma wato ainihin a caca shine mai wayannan yadda suke shan giya haka suke caca. Za ka samu abokanai ne, duk mashayin giya ɗan caca ne, duk ɗan caca kuma za ka samu yana shan giya, kaɗan ne za ka samu ba sa duka biyu. To sai suna tambayan mazo sun sana akan giya da caca, sai Allah ta'ala ya saukar da aya ya ce da giyan da caca akwai zunubi, amma kuma mutane suna ɗan amfana. Me ya amfanan? In mutum ya sha giya ya je rashin kunyansa aka ga ya samu amfani, in mutum ya caca ya cinye ɗan uwansa aka ga ya samu amfani, amma shirin da aka cinye shi zai gane kuransa. To sai Allah ta'ala ya musu bayani a haka, akwai amfani akwai kuma laifi, amma shi laifin ya fi girma, amma a lokacin ba a haramta ba. To waɗansu daga jin wannan suka daina sha tun ba a haramta. Tafiya ce tafiya suna tsirka dai har yanzu. Sai Allah ta'ala ya sake saukar da aya, wannan a cikin Bakara, can kuma a cikin suratul Nisa. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta tattasilu in kuntum marda, zuwa ƙarshen aya. Shaida a cikin aya Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ka ganin an kira mu'mine ne, kar ku kusanci wato sallah alhali kuna halin maye. Idan kun shata to kar ku zo sallah. Domin ka zo kana karanta Fatiha ka karanta wani abun da ba ya ga an samu matsala, ko an zo kana raka'a 4 kai wa mutane raka'a 12, ai kaga an shiga matsala, wani ma zai yanke sallah. Wanda kina jin a lokacin koli ba wasu ba sa sha annabi, amma dai idan wanda bai sha ya zo zai sallah kaga yana iya barna a sallah.
Sai Allah ta'ala ce to fa lokacin sallah kar a zo da maye. To sai sake rage masu sha, ko suka sake ragewa ba sa sha. Masu sha kuma sai su sha da dare, saboda kafin asuba ta watsake ko sai zanto an takaita shan. To can ma a cikin Ma'ida Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisar wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ce kaga da tacen da giyan duka, Allah ta'ala ce wato ayyuka ne na shaitan, ku nisance su. Wannan fajtanibuhu shi ya haramta giya gaba ɗaya, ba damar mutum. To kaga wannan yanzu mutum ba zai karanta ayan cewa kar a sha giya an za mu sallah ba, saboda haka shi sai bayan sallar isha ya je ya sha kayansa, ba zai yi ba. An goge wannan ayan, an goge ta da mene? Da cewa a nisanci giya gaba ɗaya. Amma har yanzu ayan tana cikin Alkur'ani mai girma ana tana. Shi yasa Allah ta'ala ce ba ma goge wata aya, ba ma shafe wata aya, face mun kawo wata wacce take ta fita ko kuma tana daidai da ita. Yanzu ga al'ummar musulmai rashin shan giya shi ya fi shan giya, rashin shan giya shi ya fi shan giya ko a hankalce. Allah ya sauwaƙe, masallacin nan da a ce rabi sun sha giya, to da aka tafsirin nan ba zai yi ba, daidai ne ladan ya dinga jan aya, amma za a samu matsala. To haka duk inda yan giya suke, in ka samu yan giya da yan da ba yan giya ba, to ba za a shirya ba. Su karan kansu yan giya in ka same su su kadai, idan abin ta yi karo za a ga an so fasa kwalba, za a daki wanda shi, sai ga ana rabiya, sai ga an kawo yan sanda. Shi sa za ka samu saboda sharrinta hatta ƙasa suna ba da lasisin yinta, wani a ce lasisin sayarwa awa 12, wani awa kaza, a kawo tsaro, duk dai sharrin giya. Yanzu idan ka je inda ake shiga motan kudu, sai ka samu a wajen tashar za ka samu ana ɗirkanta da kyau, sai ka samu direba shi ma yana shan ta. Wallahi kar ka shiga wannan motar ka ya sha, saboda zai je zuba ku a rami kawai ba dalili. Kaga Road safety wa'annan makwatan namu, Allah sa akwai wani yana nan cikin aikin da ya kamata su yi shine duk inda ake akwai tashar mota, jama'a suna hawa da yawa, kamar Jabidan ana samun motoci kamar za su kai 100 suna zuwa kudu, wasu suna zuwa arewa, to sai su je wajen duk wani direba da aka yana shan wani abu to a kama shi a kulle shi, domin da kashe 'yan Najeriya. Ba wai kawai a dinga matsawa mutane akan hanya, kana cikin da baya a tsaida, ga inda ya kamata a tsaida, kashe rayukan 'yan Najeriya giya. Amma ustazan na abin da ya faɗa gaskiya ne ko ƙarya? A Najeriya ce kamar addini. Wayannan mutanen ba kashe mutane suke ba shan giya. Wani ka samu yana layi kafin ya hau steering, yana layi har a ɗora shi, wai daga ya buɗe motar zai hankali. Wawa, wani hankali zai je ɗirka ko a rami kawai. Ai Allah ne kawai ke amsa addu'o'in 'yan Najeriya, da mutuwan da za mu dinga yi a kullum ba zai irgu ba, saboda rabin wa'annan direbobin 'yan giya ne, 'yan giya ne. Kuma idan aka toshe giya sai hatsarin Najeriya ya ragu da 50% cikin 50% sai ya ragu idan aka hana giya. Amma ya dinga maka wasu ƙa'idodi na ƙarya. In kai magana a ce wai kana so ka mai da ƙasar ta shari'a, to kana mai da shari'a ya ta mutuwa. To giya misali ne na Allah Tabaraka wa ta'ala yana goge wasu ayoyi sai ya kawo wasu ayoyi. Idan ka dubi hikima kuma a nan, inda a farkon lamari an hana giyar zai masu wahala, sai Allah ya bi a hankali a hankali a hankali, dan yana son mu da rahama, yana son mu da sauƙi, har aka zo aka daina shan giya. Aka ce lokacin da Allah ta'ala saukar da ayar Ma'ida a Madina, da Larabawa suka dinga musulmai sahabbai suka dinga fasa tulun giyan gidansu, sanda giya ya kwarara a kwararon Madina, giya yadda ka san ruwa yana zuba a kwararo, saboda wannan ya fasa nasa, wannan ya fasa nasa, wannan giyan wannan ya haɗa wannan, sun zama wato kwari suna yawo giya saboda shanta da ake. A misali na biyu Domin waɗansu hankalinsu na ɗaurewa idan aka ce Allah ya musanya wata aya da wata, sai hankalinsu ya ɗaure. Ba wani ɗaurewa a ciki. Yana da iko yadda ya halicci sama ya halicci ƙasa, haka yake da iko ya canza dokoki. Ɗan adam ne ba a yadda ya doka balle ya canza. Mu yanzu waɗanda suke dokoki ba a yadda ba a shari'ar musulunci, ba su da capacity na yin doka. Shi yasa ko annabawa ba a ba su yi doka ba, ba su da capacity. Mai capacity da doka shi kaɗai ne Allah tabaraka. Lawul khalqu wal amru, shi ya halitta kuma shi zai ba da umarni, kai bi kawai za ka yi. Haka muna cikin matsala a ƙasar nan da duk ƙasashen da ake doka, ɗan adam ba ya da capacity doka, saboda bai san me zai faru nan da awa ɗaya ba, bai sani ba. Ko wanda ya san komai shine kaɗai zai doka. Ya san jiya, ya san yau, ya san gobe, ya san biliyoyin shekaru da za su faru, shine kaɗai Allah tabaraka. To muna cikin hatsari. Allah ya gafarta mana. Alam ta'ala.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ta'ala ya ce bayan ya mana bayanin cewa akwai wato ainihin abin da ake cewa nassa, shine a shafi aya a cikin Alkur'ani mai girma, ko dai ayan tana rubuce ko ma dai kamar ba za a ganta ba gaba ɗaya. Amma duk lokacin da Allah ta'ala ya shafe wata aya ko ya mantar da ita, to zai kawo wacce take daidai da ita ko ta fita ga mutane, zai kawo mai sauƙi ga mutane. Insha Allah ta'ala nan ya ce alam ta'lam, shin baka sani ba ne anna Allah, cewa shi Allah lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai gabaki ɗaya da ƙasa yana hannun Allah ta'ala. Abin da yasa idan aka haɗa maka duka biyu dole ka miƙa wuya a matsayinka na mai hankali ko ba musulmi ne. Duk mulkin da za ka yi kana ɗan adam a ƙasa za ka yi shi, baka isa ka je sama ba, saman Najeriya ka ce kai ne president, to da za ka yi magana da mala'iku ko da mulkin ka a ƙasa yake. To sai Allah ta'ala ya cewa shin baka sani ba cewa mulkin sammai, alam ta'lam, shin baka sani ba a annallaha lahu mulku samawati, cewa mulkin sammai gaba ɗaya a hannun Allah ta'ala yake. To da in ka miƙa wuya, wannan yana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne. Mulkin ɗan adam ko yayi a ƙasa zai ba zai je sama yi mulki, kuma mulkin ɗan adam ba zai je kogi ya ce ina kifaye ina abin nan zan muku bayanin budget ba. To da yau ake budget a Najeriya, ana gabatar da budget. To baka zuwa cikin ruwa ka ce abin nan zaka gabatar, ko kuma ka je ka ga wanda suka mutu zaka yi budget. Budget dai kana yi ne ga rayayyu a ƙasa. Kuma a ƙasan ma iya Najeriya ba za ka je Nijar ba ce za ka karanta musu budget in kana shugaban ƙasar Najeriya, nan Nijar shi ma ba zai je Cote d'Ivoire. Akwai iyaka. Amma shi mulkin Allah bai da farko bai da nashi. Sammai gaba ɗaya shi ke mulki, ƙasa shi ke mulki, masu mulkin ma shi ke mulkanta. To shin baka sani ba? Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. To in ka yadda, to ba ku da wani mai jibantan al'amarin ku, ba ku da wani mai taimako idan ba Allah ba. Haka wanda Najeriya ke yi. Yanzu babu wanda zai iya fidda mu cikin wannan matsalolin da muka shiga ba Allah. Babu. Duk ƙaryan da za a yi an riga an ƙare. An yi tatsuniyan, an yi ƙaryan, an yi bayanin, an yi sharhi, an buga, sai dai ka ji kullum ana turanci a shan wuya ake ƙare. Saboda haka musulmi na gaskiya abin da ya kamata ya koma shine ya nemi agaji daga Allah tabaraka. Allah zai agaza mu. Kar mu yadda mu fidda tsammani, amma mu tattaro hankulan mu gaba ɗaya wajen Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ya ce wa malakum min dunillahi, ba ku da shi, ba ku da shi. Wa malakum min dunillahi min wali, ba ku da mai jibantan al'amarin ku ba Allah ba, ba ku da mai taimakon ku idan ba Allah. Wala nasir, da jibanta da taimako ba ku da wanda zai muku shi.
Idan muka yarda da wannan, to mun so mu gyara. Amma duk wani cewa a shugaba wani, wani gwamna wani, wani minista wani, waye waye, duk kame kame, sai mun koma ga Allah, zai jibanci al'amarin Musa nan zai taimake. Na ambaci a harshen ɗan mulkin mallaka ayoyin nan guda biyu na cikin Anfal, na cewa su ma suna nuna cewa akwai shafe aya a mai. Ayan farko ta nuna cewa sahabbai mutum ɗaya zai fuskanci kafirai 10. To amma daga baya sai Allah ta'ala ya shafe ta da ayar da ke biye da ita. In ya ce yanzu ya san akwai rauni, to kuma ya saukar da wancan hukuncin na farko na 1 zuwa 10, an yi sauƙi, yanzu an maida shi 1 zuwa 2. To sai zan tambaya a harshen ɗan mulkin mallaka, na ce to yanzu tunda ba wani ayan da za ta zo da irin raunin da muke ciki, ai Allah kaɗai ya san abin da ake ciki. Illa ita ayan Qur'ani ba za ta canzu ba, wannan 1 zuwa 2 nan yana nan har Allah ya tsaye da kiyama, ba za ta canzu ba. Am turiduna an tasalu.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana kwaban waɗanda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi wanda bai dace, tambayoyi irin na kure, yadda mutanen Annabi Musa suka dinga tambayan Annabi Musa tambayoyi daban-daban na kure, ba na neman a gaya musu ba, a'a, saboda Bani Isra'il takadarai ne da sun wanda Annabi Musa alaihi salatu. To sai Allah yana kwaban sahabbai cewa kar kul ahir domin tambayoyi wanda ba su dace da matsayinsa. Haka mu ma yanzu kar mu dinga tambayoyi wanda bai dace da matsayinsa. Sai Allah ta'ala ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Shin kuna so ne ku dinga tambaya wa annabinku kamar yadda mutanen Annabi Musa suka dinga mai tambaya? Tambaya na ganganci. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min zalika wa qalu arina Allah jahra. Cikin tambayoyin da suka wa Annabi Musa suka ce annabi sai ya nuna musu Allah. Wayannan mutanen takaddaran mutane ne, wayannan kuna ganin su ba su da mutunci ko ɗaya. To sai ake kwaban sabon manzo su san kar su yadda su bi take take. Kar mutum ya yi tambaya, tambayar da kawai na ƙure, ba tambaya na ma'ana ba, musamman a zamanin manzo sallam, wanda za su mai wannan tambayan za su iya faɗawa halaka, kamar yadda ayan ta nuna a ƙarshen ayan. Ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku dinga tambayoyi marar ma'ana, mutum ya tambaya mai ma'ana wadda akwai aiki a cikin tambaya, ba tambaya na kure ba, kamar yadda suka ce wai Annabi Musa ya nuna musu Allah. Wa man yatabaddalu kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil, wanda duk ya musanya wato ainihin kafirci da imani akan wannan tambayan, kamar yadda suka tambaye suka ce nuna musu Allah dan su kure shi, dan su kure shi, dan su kure Annabi Musa. Wannan yana kai mutum kafirci. To shi Allah ta'ala ce duk wanda ya musanya kafirci da imani to lallai ya halaka, ya bata, bata wanda yake a bayyane, ya bar hanya na gaskiya, ya shiga halaka. To mu kada mu yi haka. In za ka yi tambaya, ka yi tambaya mai ma'ana, me hukuncin kaza, ko kaza ya faru, ko ana son a ji kaza, ko bayanin kaza. Amma tambaya na ƙure, to Yahuda suke wa wannan tambayoyi. Bayan sun tambaya an ba su amsa, sai su ba su yadda ba. Daga lokacin da aka ce su yanka sa, suka dinga tambayoyi, suka dinga tambayoyi, har aka zo aka ƙure maleji.
Haka suke su, suna da taurin kai. Allah ya tsare.